الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ذاكر إلى إلى ba ko ba fito da shi ba ba za in jarraba haka. Ina ne za a tashi? 130, 430.
Maballi riga gora ɗan jiha.
Ahwalu ahlin nari wa istighasatuhum. Wannan nuka za ta bayani akan halaye da 'yan wuta za su samu kansu da kuma neman taimako da za su yi saboda neman fita daga wahalar da suka samu kansu a cikinta. عن أبي الدرداء رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يلقى على أهل النار الجوع. Wannan ba mu shi ba kuwa? يلقى على أهل النار الجوع فيعدل ما هم فيه من العذاب فيستغيثون. ما قال هل baka ji duk da ne baka ji an yi shi ba? Yawwa. A ai wannan shi ai baka ji ba ne ahwalu ahlun nari wa istighasatuhum. To ka gani 400 shafi 431. Ahwalu ahlin nari. Wannan nuna za ta bayani akan mafi wato rashin muhimmanci a wajen wato ma'ana wanda ya fi kowa rashin shan azaba daga cikin ‘yan wuta. عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما أنه قال وهو يخطب: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أهون أهل النار عذابا يوم القيامة لرجل توضع في أخمص قدميه جمرتان يغلي منهما دماغه. رواه الشيخان والترمذي. An karɓo daga Sayyidi Nu'man dan Bashir, Allah ya kara masa yadda, annahu qala, shi ya ce, wa huwa yakhutubu, lokacin yanayi wa mutane hutuba, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya kulu yana cewa inna ahwana ahlin nari azaba, wanda ya fi sauƙin shan azaba daga cikin ƴan wuta yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, la rajulun, wallahi wani mutum ne tuza'u fi akhmusi qadamaihi jamratani, wanda a ƙarƙashin tafin ƙafarsa za a sa masa ƙyanƙyashen garwashi na wuta guda biyu, ya gali minhuma, wato ƙafafuwansu za su rinka, ya gali minhuma dimaguhu, ƙwalwarsu za ta rinka tafarfasa saboda wa'annan abin nan ɗin guda biyu. Bukhari da Muslim da Tirmidhi suka rawaito shi. Wa anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala: inna ahwana ahli an-nar azaban man lahu na'lani wa shirakan min nar yaghli minhuma dimaghu kama yaghli al-mirjal, ma yara anna ahadan ashadd minhu azaban wa innahu la ahwanuhum azaba. An karɓo daga Sayyidi Nu'man dan Bashir, Allah ya kara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da musu tabbata gare shi ya ce inna ahwana ahlin nari azaban, mafi rauni Ko mafi sauƙin ‘yan wuta wajen shan azaba, mallahu na alani, wanda yake da takalmi guda biyu, wa shirakani, da hancin takalmi guda biyu, min narin, amma duk na wuta, ya gani min huma dimaghuhu, kwalwarsa tana tafarfasa saboda zafin abin da yake saye da shi, kama ya ganin mirzalu, yadda ka san tukunyar ƙarfe take tafarfasa idan ta sha wato zafi. Ma yara anna ahadan ashaddu minhu azaban, yana ganin babu wani wanda ya kai shi shan azaba a cikin ɗan wuta. Wa innahu, kuma wallahi shi ɗin nan, la ahwanuhum azaban, ya fi su sauƙin azaba, wato shine mafi sassauci a cikin su. Allah ya kiyaye. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أهون أهل النار عذابا أبو طالب وهو منتعل بنعلين يغلي منهما دماغه. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce ahwalu ahlin nari, mafi sauƙin ‘yan wuta azaban, wato ga azaba, Abu Talib, wato Abu Talib ne. Wa huwa munta'ilun, yana sanye da takalmi, bin alaini, wato takalma guda biyu, ya gani min huma dimahu, kwalwarsa tana tafarfasa. To wannan Abu Talib, wannan magana akwai malamai wanda suka yi littafi ko akwai malaman da suka yi rubuce-rubuce akan tabbatar da cewa Abu Talib, wato wannan azabar da ya shiga, Allah ya fitar da shi saboda Abu Talib ya yi wa manzan Allah hidima. Kuma wasu suna ganin Abu Talib ma ai musulmi ne ko kuma mumini ne. Saboda me? Saboda duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da shi ya yarda da shi. Saboda haka ya tsaya yake baiwa manzon Allah gudunmuwa da tsayawa da matsayin da Allah ya bashi don manzon Allah ya iya sadar da ainihin saƙon Allah. Waɗanda suka tafi akan wannan fahimtar suna tabbatar da cewa lokacin da kafirai suka zo suke cewa da manzon Allah da cewa shi Abu Talib din dan uwan nan naka ba ma son faɗa da shi, saboda haka ga abin da muke gani, idan harkar nan tasa taɓuwa ce, wallahi duk inda ake neman magani za mu je mu nema masa magani. Idan harkar nan tasa magana ce ta tsabagen son shugabanci, to mun zartar da hukunci cewa shine ciyaman na duk abin da za mu yi. Idan harkar nan tasa magana ce ta san aure, to shi kenan duk macen da ta fi kyau a garin nan, ko ta wace ko ƴar wace ce, za mu aura wa Muhammadu ita. Idan maganar nan ta Muhammadu ko magana ce ta na san ai su kenan, maganar kuɗi, maganar shugabanci, maganar san aure, maganar taɓuwa. Manzo Allah ya ce ba ni da ɗaya daga cikin abin da kuka faɗa ɗin nan. Allah ne ya aiko ni da wannan abu, in kun karɓa sa'a ku ce, nasarar ku ce, arzikin ku ne. Idan ba ku karɓa ba, zan haƙura har sai yadda Allah ya shirya tsakanina da ku. To a nan Abu Ɗalib sai ce to Muhammadu, ‘yan uwan nan naka sun zo da magana ta a saurara. To sai manzon Allah ya yi zaton cewa Abu Ɗalib zai kwaye masa baya ne. Saboda haka manzon Allah ya ce baba, ya ce Muhammadu, ya ce wallahi na rantse da Allah, abin nan da Allah ya aiko ni, da za a ɗora rana a hannuna saboda azabtarwa in bashi ba zan bashi ba. Da za a ɗora man wata saboda azaba da sanyi akan in bar wannan abun, wallahi ba zan bashi ba. Sai dai abin da Allah ya shirya kawai tsakanina da su, sai in na halaka ko kuma sun karɓa ko kuma sun halaka. Daga nan Abu Talib sai ya ce wallahi lan yaslu ilayka bi jam'ihim hatta uwa sada fi turabi ramima. Yace Muhammadu, ka je ka ci gaba da kiran aikin da'awan nan da kake, na rantse da Allah ba wanda zai iya taba ka, sai dai idan ina kabari to shine ba zai iya yi ma komai ba, amma muddin ina raye wallahi ba wanda ya isa ya taba ka, ka ci gaba da kira zuwa ga Allah. Wannan abu shi yasa wasu mutane, wasu malamai suke ganin cewa ai shi Abu Talib ma mumini ne. To ala ayi halin dai a wato sun yi zantuttuka da dama a kai. Wasu suka ce yana cikin azaban, wasu suka ce a'a ya sha azaban an ɗauke masa, wasu suka ce a'a a ainihin mumini ne. Wannan magana ce ta ya shiga wannan halin ya fita. Na yalla. Na da wanne? Na'am. To ai Abu Talib ake magana ba Abu Lahab ba. Abu Talib ake magana ba Abu Lahab ba. Yawwa. Na sai wannan. Na? To taklimullahi li ba'd ahli an-nar. A wannan nuna za ta bayani akan magana da Allah zai yi da wasu ‘yan wuta, ma'ana za su yi magana. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن رجلين ممن دخل النار اشتد صياحهما، فقال الرب عز وجل: أخرجوهما. فلما أخرجا قال لهما: لأي شيء اشتد صياحكما؟ قالا: فعلنا ذلك لترحمنا. قال: إن رحمتي لكما أن تنطلقا فتلقيا أنفسكما حيث كنتما من النار. فينطلقان فيلقي أحدهما نفسه فيجعلها عليه بردا وسلاما، ويقوم الآخر فلا يلقي نفسه، فيقول له الرب عز وجل: ما منعك أن تلقي نفسك كما ألقى صاحبه؟ فيقول: يا رب، إني لأرجو ألا تعيدني فيها بعدما أخرجتني. فيقول له الرب: لك رجاؤك، فيدخلان جميعا الجنة برحمة الله تعالى. رواه الترمذي. An karɓo daga Abi Huraira ya ce bi sanadin da'if. An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, inna rajulaini, akwai wasu mutane guda biyu, mimman dakhala nar, daga cikin waɗanda suka shiga wuta, ishtadda siyahuhuma, wato kukansu yayi yawa, ma'ana suna ta ƙaraji a cikin wutar jahannama, suna ta ƙaraji. Fa qala rabbu, sai Ubangiji ya ce azza wa jalla, mai girma da buwaya, akhrijuhuma, kai wa'annan suwaye kun fito da su haka nan. Falamma ukhrija, yayin da aka fito da wa'annan mutanen guda biyu masu faman masifan kuka da yawa, qala lahum, sai Ubangiji ya ce da su, li ayi shay'in ishtadda siyahukuma, me yasa kuka matsa ne da kuka kuna ta ƙaraji, kun dawo mutane da ƙara da sai kamar ku kaɗai ne wuta? Ƙala, sai suka ce, Ubangiji, fa Allah zalika, wannan kukan da muka dinga yi da ƙarfi muna yi ne litar hamana, saboda ka ji kanmu. Ƙala, sai Ubangiji ya ce, inna rahmati lakuma, ni tausaya wadda zan yi maku ɗaya ce kawai, an tantsalika, ku juya, fatul iyana anfusa kuma haisu kuntuma, ku juya ku fada wuta kawai, shine tausayina da ku. Fayan tsalika ne sai su tafi, in suka je bakin wutar, fayulqi ahaduhuma nafsahu, sai ɗaya ya fada, fayaj'aluha alaihi bardan wa salama, sai ya same ta sanyi da kuma zaman lafiya.
Waya qumul akharu, ɗayan sai ya tsaya ya kiki kaka, ga umarnin Allah ga zafin wuta. Fala yuqi nafsahu, sai ce kai, ai ba za ta ba. Sai kullu rabu, sai Ubangiji ya ce da shi azza wa jalla, wane ce sarki ya tabbata gare ku, ma man aka an tulqi nafsaka, me yasa baka fada ba kama alqa sahibu, kamar yadda abokin ka ya fada? Sai ya kulu, sai ce ya rab, Ubangiji, inni la arju an tu'i inni la arju an la tu'idani fiha. Wallahi ni abin da ni na sa rai, abin da ke raina, tun da ka fito da mu wutan nan ba za ka mayar da mu ba. To kuma a ce mu koma ba da ma akhrajta ni, bayan ka fito da ni kuma ka ce in koma, tausayin da za ka yi mai kenan. Fa yaqulu lahu rabbu, sai Ubangiji ya ce to shikenan, laka raja'uka, abin da kai tsare a gurin mu to mun tabbatar maka da shi, shikenan tsaya. Fa yadkhulani jami'an aljannata, baki ɗayan sai su shiga aljanna bi rahmatillahi ta'ala, da rahmar Ubangiji. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne ya rawaito shi bi sanadin da'ifin, da dangane wanda yake da'ifi. Anan su malaman hadisi idan suka ce sanadi da'ifi, ma'ana wani ya jiyo akan daga wani, wani ya jiyo daga wani, wani ya jiyo daga wani. To a tsakanin idan akwai wani mutumin da yake da tsakaninsa da wani akwai shakku, akwai shakku, to sai a ce wannan hadisin yana da rauni. To shi bambanci tsakanin hadisi hasanun da hadisi sahih shine hadisi sahihi shine wanda ya cika dukkan maratibu ta karɓo hadisi, hanyar babu wata tantama, kuma mutumin yana da kaifin hadda, mutumin yana da saurin kawo abin da wato ya haddace, kuma mutumin ba a tanta masa wajen adalci. To idan abin ya gaza wa wannan, to sai kuma hadisin hasanun. Idan darajar ta rage akan wannan, sai kuma hadisi da'ifi. Shi hadisi da'ifi inda ba a aiki da shi, kamar yadda malaman hadisi suka tabbatar, shine wajen kafa hukunci. Amma misali kamar labari irin wannan wanda yake kawai sai dai ka ji, ko kuma abin da yake na fadala na lada wanda yake za a ce Allah zai yi kaza, to wannan hadisi da'ifi za a iya aiki da shi, haka suka faɗa. Amma abin da ba za a yi aiki da shi ba, hadisi mawdu'i, ma'ana hadisin da aka kirkira aka faɗa, annabi bai faɗa ba, to wannan shi ne wanda ba za a aiki da shi ba. Amma hadisi da'ifi za a iya aiki da shi. To wannan hadisi idan muka duba za mu ga cewa wato Allah Tabaraka wa ta'ala babu inda ba shi. To ai yanzu gashi ya san ƴan wuta mai suke ciki, har ma in suna cikin wani yanayi zai ce me ake ciki ne, gashi har an fito da wasu. To a nan abin da yasa nake tishi akan wannan maganar, na taɓa tuna mana wata magana da Shehu Ibrahim ya faɗa. Wannan magana ita ce, ka san a tsari na a fiƙo ko kuma a tsari na shari'a, mutumin da yake ya mutu yana yawo babu zancen a tambaye shi. Mutumin da ya mutu a zamanin fatara babu zancen a tambaye shi. Mutumin da ya mutu baya da lafiya babu zancen a tambaye shi. Baba shi Ibrahim ya ce za a tambaye su a lahira, za a tara su. In aka tara su sai Ubangiji ya ce kai ku shiga wuta. To nan za a samu cijje-cijje daga wasu, wasu za su je su fada, amma ba wutar bace, rahama ce. Idan suka shiga, kamar yadda ya faru akan wannan mutumin wanda Allah ya ce rahama ta kawai da zan yi muku, ku je ku fada wuta. Ya je ya fada, ya same ta sanyi da abinci. To su ma waɗannan wanda ya tafi ya fada, to zai same ta sanyi da aminci. Waɗanda suka kiya, to su ba irin wannan jawabin ba ne. Sai Ubangiji ya ce kai me yasa ku fada ba?
Sai ce to Ubangiji me muka yi maka? Haka kawai za a je a sa mota, me muka yi maka? Mu gaskiya mu mai wani abu ba. Sai ce to yanzu ni da ku kenan ina taga ku da annabawa. Wannan koda kuna da lafiya, kuna da hankali, koda na turo muku annabi haka za ku kiya. To wannan shi ne. To sai wanne har ila yau kuma wato da ya ce fayyaj'aluha alaihi bardan wa salaman, sai ya sa ta zamanto sanyi da aminci. A nan abin da ake so a nuna mana shine wuta ba ta da tasiri, babu wani abu wanda yake da tasiri sai Allah, sai abin da Allah ya baiwa tasiri. Idan ko tasiri baiwa abu aka yi ko baiwa mutum aka yi, to za a iya janyewa. Yanzu misali, ɗan adam da ƙasa aka yi shi, ƙasa ce, to amma Allah sai ba shi tasiri ne ya rinka motsi. To idan aka cire tasirin zai sake motsi? Ya san dare ƙasa zai koma. To wannan kenan. Wannan shi yake nuna mana cewa wuta tana da tasiri na ƙonawa, amma ba ita ce karin kanta take da tasirin ba, ba ta tasirin aka yi. Idan Allah ya ga dama ya janye tasirin, sai ta zama ba za ta ƙona mutum ba. Annabi Ibrahim da ya sha gwagwarmaya da mutanensa a kan su yadda da Allah suka kiya, har ya dace za su tafi wani idinsu, aka zo aka tafi, ya zo ya samu gumakan nasu ya sassare su, ya kai wa babban gunkin tsara, sai gatarin ya kafe a ciki. Abin da ya faru kenan, da ya kai masa tsara, da ya iya ciro gatarin, to da shi ma sai ya sassare shi. To amma da ya kai masa tsara ya kafe a ciki, yayyai ya ja, ya ja, ya ja, ya kasa cirewa, sai ce to bara ma a bar shi ma, ai dai na yi mai na ga mai wuyar. To wannan kuma sai ta bashi wata lauya ce da zai da aka zo man fa'ala hadha bi alihatina, waye mana wannan aika aika, waye mana wannan aika ai haka kalmar da ko ba haka kalmar da ko to yau waye mana wannan aika aika. To sai aka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqal lahu Ibrahim fatu bihi ala ayun nas la'allahum yashhadun. Sai aka ce a zo da shi, waye Ibrahim a garin nan, waye Ibrahim, ku je ku zo mana da shi. Aka je aka kamo Annabi Ibrahim, aka zo da shi gaban sarki, an taru. Kai Ibrahim, kai ne kai mana wannan aika aika? Yace wa ni ba ruwa na. To ya za ka ce ba ruwan ka? Ai mun ji an ce kana zagin su, wane ya ce an ji ka ce kaza. Yace kun ga kuna son ku san wanda ya sassare muku gumaka? Suka ce eh muna so. Ce babban ne. Ina ko gatari a gurin babban ce to shi ne. Kwa haɗa manyan alloli da ƙanana kuke ku bauta musu guri ɗaya? Ai manya daban ake ware su. To daga nan kuma sai suka gane cewa yana ya mai da su wasu hakarkare. To bayan ka san ba sa magana, balantana a ce su za su sare shi, ai ba sa magana. To kun san ba sa magana, kun kuke bauta musu, Allah wataran ku shashashu marasa hankali. Yaushe za ka sassaka abu ka ce kai ne za ka bauta masa? A'a, Annabi Ibrahim wai da gaske kake ne, wai ba allolin gaskiya ba ne? Sai wani ya ce kai kun ga kada ya maku daɗin baki, kawai a ƙona shi. Kawai ya yi mana aika aika, hukuncinsa a ƙona shi. Saboda wannan dabara ce ta da'awa, kingin kaɗan ya samu sa'a. To kuma sai wannan mutumin ya yi masa ɓatan. To da aka gama shawara dai ta ƙarshe ita ce a ƙona Annabi Ibrahim. Aka rinka tara itatuwa, ya ta kai abin saboda yadda yake da muhimmanci a wajensu. Idan mutum ba zai iya ba sai ya ce to ko na mutu sai an kai itacen wunan na ƙona Ibrahim, ko na mutu. Aka ɗauki Annabi Ibrahim aka jefa, amma da ya shiga wutar babu abin da ta taɓa a jikinsa sai ne sai igiyar da aka ɗaure shi.
Saboda haka ya fito. Wannan yana nuna cewa wuta ba ta da tasiri kanta, ba ta tasiri aka yi. To tunda ko ba ta aka yi, za a iya janyewa. Saboda haka Allah ya janye tasirin wuta. Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce da wuta, ke wuta, ce tsarki tabbata gare ku a ɗinki, ki zama sanyi mai aminci wajen Annabi Ibrahim. Sanyi mai aminci, a'a, ba sanyi da zai cutar ba. Ba dan da aka ce wa salaman ba, to da Annabi Ibrahim ciwon sanyi ne zai kama shi. To saboda haka kaga a nan gurin yana nuna cewa ashe Allah shi yake da tasiri na komai, sai dai abin da ya baiwa tasiri. To idan kuwa baiwa abu aka yi tasiri, a iya janye abin. Kamar yadda misalin hasken rana, ai kaga rana ba ta da hasken kanta. Saboda haka in Allah ya ga dama sai ya janye hasken. Wata bai da hasken kansa, saboda haka Allah wasu lokaci sai ya janye. Sama ba ita ke zowa da ruwa ba, ruwa na Allah ne. Saboda haka wasu lokaci sai a ƙiyin ruwa, saboda a nuna wannan Allah yana yi ne saboda ya nuna akwai mai abin, akwai mai tafiyar da abin. Annabi Isma'ila, me ya faru da aka zo a za a yanka shi, da shi da ƙabiyar da shi da babansa? Ya gulamu inni ara fil manami anni azbahuka ko fanzur ma za tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi musin. To saboda haka kaga wannan yana nuna cewa Annabi Ibrahim ya yadda ya zartar da abin da Allah ya hukunta akan ɗansa. Ɗansa ma ya yadda a yi a Allah ya yi abin da yake so da shi, ko kuma a yi abin da ake so da shi da umarnin Allah. Kowa ɗan da uban duk an yadda sun sallama wa Allah. Aka zo Annabi Ibrahim ya ɗauki wuƙa, domin anni azba huka, ba magana ba ce ta in ɗan shafa maka wuƙa, a'a, azba huka yanka ne gagara yadda ake wa rago. Haka Annabi Ibrahim yayi ya gagara, ya gagara, wukar ta ki shiga. Saboda son zartar da umarnin Allah yayi wa wukar tsawa, kai wannan wace irin wuka ce, muna gagarawa ga abin da muke so kin kiya. Sai Allah ya buɗe bakin wukar. Dama magana ai ba a harshe take ba, ba a harshe take ba. An taqana Allahu allazi an taqa kulla shay'in. Allah da yake sa abin da yake so yayi magana shi ya zantar da gaɓoɓi, ya zantar da mu in ji gaɓoɓi. Saboda haka sai Allah ya sa magana a cikin wukar. Sai ta ce to yanzu ni Khalilullahi, Jalilu yana kada in yanka a hirɗina, Khalilu yana in yanka, to tawa tawa zan je a Khalilullahi. To kuma daga nan Annabi Ibrahim sai jikinsa ya sanyi, ya san lamarin. To ana cikin wannan, kafin yayi wani tunani, to sai ga Annabi mala'ika Jibrilu ya zo da rago wanda yake shi kuma ka ji program na Allah, Allah da yake komai nasa a tsare yake. Wannan ragon ran nan bai ambaci Allah ba. Shi kuma a ƙa'ida yanzu tsuntsu in zai wuce, wanda duk ya kuskura baya ambatan Allah, to insha Allah za a samu wani, za su haɗu da wani maharbi. Amma inda yana ambatan Allah, haka zai ta shawaginsa a sama. To shi ran wannan ragon bai ambaci Allah ba. To sai Ubangiji ya ce to ku fita da shi, ku je ma kai tunda bai ambaci ko kai shi aje ma fansa ga Annabi Isma'ila. Dama kullum Allah program din da sai abu ya haɗu saura kaza sai ya turo shi. To ala ayi halin dai wannan yana nuna cewa bardan fa yaj'aluhuma alaihi bardan wa salama, sai ya sanya wannan wutar da ya shiga shi wannan mutumin in ya fada ba ta da bace, sai ta zama sanyi da aminci. Saboda mai ubangijin da ya baiwa wuta tasiri na konawa, to ya janye wannan tasirin a tare da ita. To sai wanne? Wannan na farko kenan. Abu na biyu, abu na ƙarshe da nake ganin ya kamata mu ɗan bi sawunsa, inni la arju alla tu'idani kam fiha ba'da ma akhrajtani. Ashe a lahira ma Allah zai iya tausayawa. Na fata mu lura, Allah arrahimu ne, Amma a lahira ma zai tausaya, ma'ana zai tausaya, aikin mutum zai iya tauyewa, Ubangiji ce to kuma shi ya tafi haka nan. Kai idan kun saba da Allah, ka san Allah a nan, to fa an je can ba bace ma zai ba, ba bace ma zai ba. Yadda a nan duk abin da ya faru Allah kake tunkara, to in ka je a can ma fa ba fa canjawa za ka yi ba, kai ɗin nan haka kake. To idan mutum ya zama a nan duniya bai san Allah ba, bai saba da Allah ba, babu wata alaka ta da gaske tsakaninsa da Allah, to a can ma haka zai zauna. Allah ya kiyashe mu. Saboda ai da yawa zaka ji malamai suna kawo hadisin da Allah zai tajalli akan mutum a lahira, ya nuna masa laifuffukansa. Shi Allah zai ce wani sun ce kayi kaza, wani sun ce kayi kaza. Ya ce Ubangiji na ya ce to ya aka yi wani aka yi ce ai Ubangiji ai ba a cewa komai, ai na riga na aikata. To yanzu ya za a yi wani ya ce Ubangiji gafara za ka yi mai ta a nan. To Ubangiji a can waye ke a can da nan waye ba kai ba ne? Can kai ke yi, nan ma kai ke. Zai ce to shi ke nan je kana gafarta ma. Dama saboda in nuna maka duk abin da ake a gabana ake yi. Wa ma kunna bi ghaibi ko cikin suratul Araf ko? Na'am. Eh? Ba ji wa mai suna ne. Ma ishtaraka fihi aljannatu wan nar. Wannan nukta za ta bayani akan abin da wuta da aljanna suka haɗu a kai. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: تحاجت الجنة والنار، فقالت النار: أوثرت بالمتكبرين والمتجبرين، وقالت الجنة: فما لي لا يدخلني إلا ضعفاء الناس وسقطهم وغرتهم. قال الله للجنة: إنما أنت رحمتي أرحم بك من أشاء من عبادي. وقال للنار: إنما أنت عذابي أعذب بك من أشاء من عبادي، ولكل واحدة منكما ملؤها، فأما النار فلا تمتلئ حتى يضع الله تبارك وتعالى رجله، تقول: قط قط قط. أدم مثلا فما هنالك تمتلئ ويزوى بعضها إلى بعض، ولا يظلم الله من خلقه أحدا. وأما الجنة فإن الله ينشئ لها خلقا. رواه الشيخان والترمذي. An karɓo daga Sayyidi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: tahajjatil jannatu wan nar, wuta da aljanna wato sun tantauna. Shi muhajati wani abu ne wanda za ka ce yana da salo da yawa. Muhajati ya iya zama na gani yi wa juna kallon uku kwabo. Muhajati zai iya zama na neman ƙwatar kai. Muhajati zai iya zama cewa ga tsaranka, amma shi ga yadda yake, kai ga yadda kake, wane kaza ni kaza, wane kaza ni kaza. Ma'ana kamar na neman sanin kai me yasa haka, me tawayarka, me yasa abu kaza ya same ka. A muhajati na kallon uku kwabo, Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin kissa ta Isra'i da Mi'raji, yake cewa abin da ke asalin yasa Isra'i da Mi'raji, ƙasa ce da sama. Sai sama ta ce da ƙasa, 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 ta ce a sama ya aka ji da tsayuwa? Ta ce a muna nan muna yi. Sai ta ce ƙasa, ko kin san na fiki? Ta ce a'a, wace irin magana ce wannan sama? Ta ce ai dai in gaya maki, Kin ganni nan makare nake da mala'ikun Allah, makare nake da mala'ikun Allah.
Na.
Ta ce a sama in wannan ne ni makare nake da wa, ina makare da bayin Allah salihai, annabawa, waliyai, makaranta, mutanen kirki, ni ma makare nake da su. A ashe maganar nan da ake faɗa ashe haka ne, ashe yanzu ba ke da na fi ki ba sama. Ta ce to ina abin da kika fi ba sai ki faɗa ba. Ta ce to a cikina akwai Baitul Ma'mur, kullum mala'ika 70,000 suke zagayawa, in suka tafi ba sa dawowa. Ƙasa ta ce a in wannan ne ai ba abin da kika fi ni, ni ma akwai Ka'aba a cikina, Allah kaɗai ya san adadin mutanen da ke zagaya da mala'iku da aljanu. Ta ce ke, ta ce wai ke, wai ƙasa har yanzu ba ke yadda ba, daga ciki na fa ruwa yake sauka ake noma abin da ake ci a cikin ki, kina da wata gadara an banda baiwa mutane abinci. Ta ce to ai sama idan ruwan naki ya sauka bai zo ciki na ba bai da amfani, saukan ruwan ciki na shine amfaninsa. Ta ce to saurara ki je sama, idan abin alfahari ce ni nake da abin alfahari, ke ba ki da abin alfahari. Ta ce to ke nake sauraro sai ki gaya min. Ta ce to ni ɗin nan ƙasa a cikina aka halicci Annabi Muhammadu, a cikina ya rayu, a cikina aka binne shi, daga cikina za a fito da shi. Sai sama ta yi kuka, ta kece da kuka, ta ce wallahi ta fi ni Allah ko saƙon da ya kawo man Annabi Muhammadu ni ma in gani, ni ma dai in samu wannan daraja. Sai Ubangiji ya ce ina Jibril? Ya ce sarki tabbata gare ku. Ya ce a je maza a zo wani da Annabi Muhammadu. Shi ne mala'ika Jibril ya zo ya ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi aka je, saboda ita ma sama ta samu wannan darajar. To wannan shine da Allah ko wannan fanka za a kashe mana ita wannan sunna da ma za a kyauta eh waccan eh a kashe mana ita da wannan ma da za a taimaka da wannan, a wannan akwai mutane yawwa ina waccan ina abin da take. Yawwa ta abin nan yawwa ta yawwa to yayi kyau haka, ai ba a zafi, ba a zafi. Yawwa a ina muke mala Abubakar? Yawwa to wannan shine. To kaga wannan muhajatin zaka iya cewa salo ne irin na kallon uku kwabo. Muhajati wanda yake na hujja na Annabi Adamu da Annabi Musa, kamar yadda ya zo a cikin Ruhul Bayan, harka ta Hallaju, an zo annabawa sun zo saboda neman ceto wajen halarar manzan Allah, arwahu nasu suka haɗu a Baitul Maqdis. To sai shi Annabi Musa, to annabawan duk sun taru kafin manzan Allah ya zo. To manzan Allah da ya zo ya zauna sai ce ana gabatar da juna, sai Annabi Musa ya ce wannan shi ne Annabi Adamu baban halitta? Ce ai shi ne wanda ya shigar da mu cikin wahala. Yanzu kai Annabi Adamu ka je ka ci bishiya ka zo ka shigar da mu cikin wahala, ka shigar da mu cikin wahala, gashi nan ana ta fama da wahala, yanzu da aljanna za ka haife mu. Ya ce a'a kai wannan ba Musa ba ne ɗan Imrana? Ya ce ni ne. Ya ce to na haɗa ka da Allah a cikin attaurar da aka saukan maka da shekara nawa kaga cewa Annabi Adamu zai ci bishiya kafin halicin da shekara nawa? Sai ce da shekara 50,000 kafin a halicci sammai da kasai. Ya ce to za a wannan ne za ka zarge ni, ina laifi na a cikin wannan? Sai manzo Allah ya ce annabi Adam yayi kai, annabi Adam yayi kai. To sai wannan muhajatin Wanda za ka iya cewa muhajati ne, amma ba wai na kallon uku ko uku ko ba na mai ba, ba na ɓata kai ba ko hujja, kawai na dai cewa kana san ka binciki me yasa kaza, na muƙarana, muhajati na muƙarana. Yace mazala ya ce tahajatil jannatu wan nar, wuta da aljanna sun baiwa junansu, wato sun yi muhajati. Faqalatin nar, wuta tace usirtu bil mutakabbirina, o ni aljanni wuta, o ni wuta, usirtu bil mutakabbirina, shikenan ni mutakabbirai masu masifan girman kai su ne aka tattara ma, wal mutajabbirin da mutane masu taurin kan tsiya su aka tattaro duk aka zuba min. Wa qalat jannatu, aljanna tace famali, to wai ni me nai, me nai ne la yadkhuluni, ba wanda zai shige ni illa du'afa wannan, sai raunanan mutane waɗanda suke ba wanda ya ba sa ji da kansu, ba a ji da su, raunana kawai waɗanda suke karan kaɗa miya ko ba su ma kai karan kaɗa miyan ba. Wata kaɗuhum da wanda suke da walaka da ɗinsu. Walaka da wanda ina san harshe ne na mutanen Senegal, wai kana walakana, to shi ne sai a ce walakana. In aka ce walakana, mutumin da yake ba bakin komai ba shine walakana. Wata kad'um da wata da suke marasa daraja su ne za a tattaro a zuba man. Wagirratuhum da kwanyaninsu, kwanyani, yawa yanzu na riba ka san kwanyani. To shi kenan, ma'ana mutane da suke za ka iya cewa ƙanana, ma'ana mutane da suke ba wasu masu wani girman daraja ba, to shi ne kwanyani. Qala Allahu lil jannati, sai Allah yake da aljanna, ya ce eh haka ne aljanna, saurara ki. To ai kaga tunda magana ce wannan ya faɗa wannan ya faɗa, to a ce an yi muhajati da Allah, ai in aka haka, in aka faɗi haka ba a yi ladabi ba. Yau wato sai dai ka raɗa masa suna wancan muhajati. Qala Allah, sai Allah, domin nan kaga kamar da Allah ake, kamar Allah ake gaya wa dan mai kaza, dan mai kaza, gani wance kaza, ni kuma gani kaza. To Allah sai ya ce lil jannati ga aljanna, aljanna tace sarki ya tabbata gare ku. Yace inna ma anta rahmati, ke abin da yasa kika ga haka rahama ta ce. Arhamu biki man asha'u, wanda nake so shi nake tausaya wa da min ibadi daga bayina. Wa qala lin nar, ya ce da wuta inna ma anta azabi, ke kuma azaba ta ce, u'azibu biki man asha'u, wanda nake so nake azabtarwa min ibadi daga bayina. Wali kulli wahidatin minkuma milkuha, kowace ɗaya daga cikin ku tana da makaranta. Ɗayan kace cike kamar ba baka akwai tafiya yau da raguwa, kowace tana da makaranta, ma'ana tana cike makare ba masa katsinki, ma'ana kowace sai na cika ta. Fa amma nan ya ce amma wuta fatamtali'u za ta cika hatta ya za'u Allah ta'ala, hatta ya za'u Allah Tabaraka wa ta'ala rijlahu, har sai Allah madaukin sarki ya sa kafarsa. Fal yawa fala tamtali'u, ba za ta cika ba hatta ya za Allah Tabaraka wa ta'ala rijlahu, har sai Allah madaukin sarki ya sa kafarsa. Ta ƙuru sai ce kaf kaf kaf, ma'ana na ya isa, ya isa, na koshi, na koshi, a bari haka nan, a bari haka nan. Fa hunalika tamtalu, to a nan ne fa za ta ji ta koshi. Wayuzuwa ba'daha ila ba'd, sai shashen ta ya haɗu da sashi ya motsi. Wala yuzlimu Allahu min khalqihi ahada, Allah fa ba zaluntar wani zai daga cikin halittarsa ba. Wa amma aljannata, amma aljanna fa inna Allah, ita wannan ba kafa zai sa ba, yunshu laha khalqan, in aka sa duk waɗanda za a sa da waɗanda za a yi ceto da menene, to duk idan aka gama sai Allah ya faru wata halitta wacce take halittar su za a yi, saboda ba za ta cika ba. An yayi mu, an yayi mu, an lalamo, an yi kala, an sa Gashi nan dai ga gidaje nan ba kowa. To sai Ubangiji ce to a halicci wata halitta, kawai sai a halicci wata halitta sai a sassa su, kawai sun tashi kawai ba maganar yin wani aiki. To mu koma shi wannan hadisin mu ɗan yi dirasarsa. Wannan magana ta tahajjatul jannatu wan nar, ina fata bayanin da ne akai ya fito. To usuntu bil mutakabbirina, mutakabbiri wato Shehu Ibrahim yana cewa cikin tafsirinsa at-takabbur yakunu bi haqqin wa yakunu bi ghairi haqqin.
Na'am.
Alladhina yatakabbaruna fil ardi bi ghairi al-haqqi, ko yawa wanda suke girman kai ba da gaskiya ba. To kaga kenan at-takabbur yakunu bi haqqin, yakunu bi ghairi haqqin. To sai al-kibriya ya ce wannan sifa ce kawai ta Allah, ba wani mai kibriya sai Allah. Amma istikbaru to wannan dama bi gairi haqqi ne. Istikbaru shi bi gairi haqqi ne. Istikbaran eh a akwai istikbaran ƙarshen kalmar. To mahama ya kun abin da nake so in faɗa dai al-kibriya'u, at-takabbur, istikbar. Yawa takabbur zai zama bi haqqin wa bi ghairi haqqin.
Wastakbaru istikbara.
Na'am, akwai wani ma, akwai wani ma, akwai wani ma.
Na'am.
التكبر يكون بحق، يكون بحق وبغير حق. Amma al-kibriya wannan ba mai shi sai Allah. Istikbaru kuwa dama bi ghairi haqqi ake yin sa, bi ghairi haqqi. To wal mutajabbirina, shi at-tajabbur wani abu ne, ƙarfi ne ba da ƙarfin gaskiya ba. At-tajabbur jabbaru sai kaga an haɗa shi da ani, jabbar ani, ma'ana ƙarfi ne wanda yake ana tsoron ya kuce. Yawwa, ƙarfin da ake tsoron ya kuce. Yawwa, to shi ne at-tajabburu. Amma aljabbaru babu wanda zai zama a jabbaru na gaskiya sai Allah. Saboda haka za a ga shi jabbaru ba ma'ana ɗaya yake da ita ba. Jabbaru mai wannan ma'anar Allah ne kawai.
Na'am.
Amma a tajabburu shi ne ƙarfi, amfani da ƙarfi saboda gudun kada ya kuce, amfani da ƙarfi saboda gudun kada wanda ake son a nuna wa ƙarfi ya ka samun ƙarfin.
Na'am.
Ƙila wannan magana ba ta fito ba. Ta fito? Yawwa. Yanzu idan mutum ya yi wa mai mulki wani abu wanda baya so, zai saurara masa? Ai ba zai saurara ba. Nan take zai ɗau mataki saboda me? Saboda ɗayan abu biyu. Yana gudun kada mulkin ya fita daga hannunsa. Talaka zai iya yi wa talaka wani abu? Idan madafan mulki ba sa hannun mutum, me zai iya yi wa wani?
Babu.
Ko kuma a'a, shi wannan wanda ake son a gyatse a kansa, shi ma ya yi ƙarfi ya samu irin wannan ƙarfin, domin abu ne mai yiwuwa. To yaya zai yi wanda ya fi ƙarfi kai masa wani abu? To amma Allah baya tsoron ɗayan biyun nan, baya tsoron kai da kai masa laifi ƙarfinka ya kai ga na Allah, kuma shi Allah baya tsoron ƙarfinsa ya fita daga wajensa. Saboda haka maza Allah yake cewa inna Allah yumhilu wa la yuhmilu. Saurarawa yake amma ba kyalewa yake ba. Saboda me? Saboda baya tsoron kai ƙarfin da zaka fi ƙarfinsa, kuma baya tsoron shi ƙarfinsa ya fita daga wajensa. La yakhafu uqbaha. Ana magana.
To wannan shine usultu bil mutakabbirin wal mutajabbirina. A wannan yana nuna cewa kullum mutumin da ya san Allah ko yake tare da Allah ko yake jin tsoron Allah, babu wani abu a gabansa sai Allah. Idan misalin ilimi ne, mutum ba zai taɓa ganin kansa ba, domin shi ya sani da za a fasa kansa a ina karatun yake. In a tsokar zuciyarsa ne, ina za a fasa, za a tsaga a samu karatun? To kaga dole a koma wa Allah. Saboda haka ake cewa al-ilmu inda Allah. Malaman mu abin da suka ladabtar da mu shine in aka ce da kai gabuta malam, sai ka almajiri ne, saboda kai ka san ba malam din ba ne. Ba wanda ke malam na hakika sai Allah. Allah shine malam na hakika, amma kai a gurinka akwai malam wanda ya fi karatu, malam ne a gurinka, amma shi in akwai wanda ya fi shi, to shi ba zai karɓa ba, sai ya baiwa na gabansa, ya ce ai suwa ne malam. Idan kuɗi ne, kaga idan mutum ya san Allah ko yana jin tsoron Allah, Allah zai sa a gaba, domin ya san ba ƙoƙarin sa ya tara masa ba. In dabara ce, akwai wanda ya fi shi. In ƙarfin tone, akwai wanda ya fi shi. To tunda ko Allah ne ya bashi, ya tara masa, ya tsare masa, har ya bashi wani matsayi, to ba wanda zai rinka saurara sai Allah, ba wanda zai rinka gani sai Allah. To haka nan.